Ciki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ki daina faɗa wannan magana. Haba Atika, komai fa haƙuri ake. Ki saka wa kanki tawakkali. Haihuwa dan ta zo da irin wannan ba ci ne an daina haihuwa ba. Nawa ne suna haihuwa suke barin duniya su bar yaron? Nawa ne kuma suna haihuwa ga sunan yaron ya mutu su suna nan? Ki godiya ga Allah, samun matsala a ciki ba shi ne abu dan likita ya faɗa magana ba ita ce abin da Allah ya faɗa ba. Ni ba ma dole kawai nake zaune a asibitin nan ba. Tun da na gan shi yana zazzare ido, wallahi na san ba lalle ne ya faɗa abin ne. Ni duk abin da ya faɗa ba yadda ne ba. Ita umman ta yadda ni ba ruwana. Na gani wata mata ta zo ta zuga miki tafi. Ni ba san raina aka ki wannan asibitin ba. Ga mutum yana wuro idanu yana nuna maka cewa wai shi masifafe ne. Ka zo da mara lafiya, maimakon a raine ka nuna damuwa ka kawo kuɗin ka, duk abin da na dan samu na tattara ina so in kai wani gurin nan na kawo shi ba. Ita ba ta kawo komai ba. Ki yi haƙuri. Likita ya ce za a siyo lemu da kayan marmari a ringa baki. Sannan sun ce za a ringa miki hanta da wake. To ni ban sani ba wani wake ne, waken suya ko waken garinmu? Allah ne dai masani. Dai su tamu a tattara dai a mai da ke gida. Za ki fi samun kulawa a ciki. Sai faɗa tsaya. Lalle ko ya kafa ta haka wannan matar. Kai, akwai jarababbiyar mata wannan. Amma dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri.
Ban san yarinyar nan ita ma za a koma gidan jiya ba. Tunda aka faɗi yarinyar nan cewar ita kanta larura gare ta, tana da matsala. Zazzabin nan tun da ya buge ni, kaga duk na shafa jiriya da sabara, har yanzu jikina ya kasa yin daɗi.
Allah ya sauke, ku yi haƙuri akan abin da muka tsinci kanmu. In Allah ya da sannan Allah zai kawo mana waraka. Ya haƙuri.
Wai me kake ta cewa mu yi haƙuri, sai ka ce wanda za ka sauke wa aljanun ruƙiya? Eh, tun da aka faɗi yarinyar nan tana da larura a mahaifarta, ba za ta iya ɗaukar ciki ba, da hankali na ya tashi. Ni tuni ma na yanke shawara na Hauwa. Tunda Allah ya hore maka na Hauwa, shawara ce na kawo. Muna da ɗakunan nan burjik, in ma babu sai a tashi wani. Aure zan ƙara maka. Ƙwarai kuwa.
Kuma to yanzu na ƙara aure ya za a kenan? Ni ba komai ne da ni a hannu ba yanzu. Ga larurar nan ta jiki, ga shi ba arziki a hannuna, ba kuɗi ne da ni ba, ya za in iya riƙe mata uku matashi da ni?
Na Hauwa, aure za ka ƙara. Duk duniya ba wanda nake buɗe gurbin idona in gani sai kai. Ban ƙi a ce jeran ɗakunan nan duk ka cika su da mata ba, in dai ba su wuce shari'a ba.
Za su zo in Allah ya yarda, amma ku yi haƙuri mu ba abin nan a hankali. Da sannu in Allah ya yarda Allah zai amshi buƙatar mu in samu in haihu. In dai jika ne Allah zai baki, amma dai a ƙyale wacce magana ta ƙara auren dan Allah.
Noma ne na shekara, Allah ya hore maka ƙarfi da ƙwazo kana yi. Rumbunanka na bayan gari tab suke da abinci. Ga samfarera, ga wadda aka tsince ta ta buhu. Yi kaf ɗakunan nan ni ban ƙi yara shida, bakwai, 10, 20 sun fito suna dara da yamma a tsakar gidan nan ba. Don me za ka zauna sai dai kullum mace a tuƙa ta ci, ta tuƙa ta ci, gobe da safe ta ɗora ɗumame a tukunyar ƙasa? Eh, ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me na inna lillahi kamar na haɗa ka da bala'i? Yi na Hawa. To ka gani abin da nake so da kai, matsalar ka guda ɗaya. Duk yayin da na ɗauko maka magana aure sai ka rikice ka koma ba gidaje fitik. Me illa? Dan an baka kyautar ɗan adam, mace sukun da guda a ɗauka a baka? Shakurumanka ga 'yar gidan Malam Dukko.
Wannan mai talawaran?
Ƙwarai. Yarinya mai hankali mai nutsuwa. In ta gani ladi ƙasa ladi sama haka za ta gaishe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me na kafa bari haka? Sai ka ce na ɗauko ma ajali. Ni na Hawa. Ka rinka gudun mace kamar larura?
Na fara lauma haka zubi yake. Yawwa, kai. Amma taliya na ta. Ya dai? Lafiya ne? Tun faɗa na shigo ɗakin nan ke dariya ba. Wai kalau dai?
Na ji an ce kun je asibiti. Lafiya?
Albishir.
Albishir. Kamar ya albishir? Goro to, goro.
To ba ni goron albishir.
Yo, goro albishir me zan baki? Yau kin san ban da komai. In kuma dai goro albishir ne, ai zuciyata tana jikinki. To na baki ita. Allah kyauta.
Da gaske?
Na rantse da Allah.
To shi kenan. Daga yau.
Na.
Za ka fita daga cikin gorin da ake maka.
To gori ba sai ta yi ba, da mu mahaukata ba ne.
Za ka tashi daga cikin kunci, za ka zama uba na gari.
Ba gane ba. Ba gane ba. Fahimtar da nema ki daina mun wasa.
To ai zan faɗa.
Menene ne?
Da muka je asibiti aka ce ina da ciki wata 3.
Sai ni na ba gaba da gaba ba, Allah ko ta bai sai an shirya. Hawa. Da gaske?
Allah.
Wata nawa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah kai ka fitar da mu daga cikin wannan kunci. Allah ƙara sanyo mana albarka a gidan nan. Hawwa'u. Yau dole in fita in yawo a ƙauyukan nan a mashin. Duk sai na karaɗe na faɗa ai kuri ya ƙare. Rashin mutuncin da aka yi min yau sai zan dare rama.
Kar ka je ka yi shela, kaga kar wani mugu ya zo ya sa baki a ciki kuma abin ya zo ya lalace.
Kada rabu da su, kariya suke yi, daman munafunci ne. Ai in Allah ya ce zai baka abu wani bai isa ya hana ba. Hauwa, me kike buƙata?
Na Hauwa.
Me kike so a siyo miki? Me kike so?
Wani kasuwa za ka so?
Ai ke duka faɗi. Ina zuwa. Me kike so? Faɗi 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 faɗa Hauwa, Hauwa ta. Dinya.
Na Hawa, na Hawa. Ina za ka? Ina za ka kake wannan diddike haka? Kamar ka ɗauki kayan sata. Ikon Allah.
Ai ko mun ta ce zo abin alheri ya samu, abin da yake nema ya samu.
Shine da ta aiko ka je, baka tuhume ni ba, baka tambaye ni ba, ka ɗauki kafa za ka tafi. Har sata ta kake ka gani ido na bi ko kuwa to ina kallon ka ne fakare a bayan ƙofa. Irin haka ne da a ce amaryar nan tare suke da ita. Haka za ka rinka ɗaukar girkinta kana basarwa kana faɗa ɗakin Hauwa.
Ba haka ba ne.
To.
Hauwa tana da juna biyu wata 3.
Maganar banza. Ciki ko dai katon kashi na wata 3 te ko bata kasayar ba shine zaka yaudare ni.
Ciki na gaske fa umma.
Da gaske. Da gaske. Allah na Hauwa in na tabbatar da maganar nan ba gaskiya bace ba zan bata maka.
Wallahi umma ke mahaifiyata ce, ba zan miki ƙarya ba. Na rantse da Allah tana da ciki wata 3.
Tunda har ka shiga masallaci ka rantse magana ta ƙare. Wannan ya nuna cewa lalle yau ka zama namiji. Bari in ɗauko mayafi in je in tabbatar. Dan ba ka sa ni in raka da buɗa ko mayafi matafi.
Ai Hauwa ta samu.
Allah sa an samu Muhammad.
Insha Allah.
Allah sa na samu Muhammad.
Ai ta ko wata.
An Muhammad Muhammad.
Alhamdulillah.
Wani tunani ne na ce bari in zo in roƙe ki gafara. Abubuwa sun faru da yawa a baya. Da Allah ki yafe mu. Na aikata haka ne bisa kuskure. Kuma ƙawazuci na da na ɗora akan samun jikokin nan. Shi yasa abin ya zarme da yawa kuma da sharrin sheɗan.
Baba kenan. Ai ya riga ya wuce, na yafe miki.
Allah sarki.
Kuma ko tun dama da ake ni ban taɓa riƙe abin a raina ba.
Na sha gaya mata. Na sha gaya mata.
Wannan ya wuce sai dai kawai Allah kiyaye na gaba.
Wallahi ina da ƙawazuci ne na zuri'a. Ina so in ga na Hauwa ya tara zuri'a fal gida.
To ai Faɗuwa mata zo daidai da zama.
Shi ne.
Tunda dai Akwai dama abin da nake so in abin nan. Eh.
Allah ya raba lafiya wannan ɗan koko da aka samu. Yau ina ta murna, yau ba zan manta wannan rana ba. Yau wace rana ne ma na Hauwa?
Eh, abin nan yau Laraba, yau Laraba.
Allahu akbar kabira. Kaga Balarabe ya zo.
Wallahi.
Mai sunan kawunka.
Allah ya da ma namiji ne ai.
Allah isa.
Daman kullum irin wannan addu'ar da nake nema kenan.
Sarki, Allah ya miki albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Na Hauwa, faɗi saƙon da kake so ka faɗa.
Eh, akwai tunda Allah ya sa ita Hauwan.
Eh.
Allah ya bayar, alhamdulillah.
Ta.
To ina so zan ƙara aure.
Ƙarin aure.
Baba, kin ji shi ko?
Da gaske nake. Da gaske nake zan ƙara aure. Akwai yarinya da na gani. Na yi ba da hankalin yarinyar nan.
To.
Kuma za ta iya haihuwa ita ma ta zo gidan nan.
A.
Eh.
Yayi.
Shikenan kai auren.
Sukari mai iyali.
Da gangan nake yi. Da gangan nake. Ni da ke mutuka raba, eh mana.
Kai ne dan ka tsokane mu? Kai ma wato ka zama namiji iye? Ka mai da ni kakakka ma zaulaya ta kake.
Ba haka ba ne baba, farin ciki ne. Farin ciki ne.
To. Barka.
Ba auren zan yi ba.
Daman me jiya ta yi ma yau.
Mutuka raba. Ba da dama a yi wani.
Lallai iye?
Sarki. Hawwa'u. Hawwa'u.
Wai ina za ka ne da sanyin safiyar nan na ga kana ta shiri?
Gurin Hauwa zani.
Hauwa?
Eh. Hawwa'u mutum ne kirki, Hawwa'u yar arziki. Wadda kuke tsammanin abin da kuke tunani a kanta, yau Allah ya cika mata burinta. Ku kuke tunanin ku kuke ba kanku haihuwa, ba Allah ba. To Allah ya nuna mata shine Allah. Ta yi haƙuri, ta dawwama, ta roƙe shi, kuma Allah ya ba Hauwa. Da aka gori ya ƙare.
Kai da bakinka kake gaya min wannan magana? Ka manta alƙawarin da babu ta yi a baya? Ko ku kana sa alƙawarin nata ya fara aiki ne?
Ko ita abin da ta furta a baya ba ta furta yanzu ba. Domin abin nema ya samu, matar falke ta haifi jaki. Ba abin da Umma ta fi so illa ta ji jikoki a gabanta nawa. To Hauwa yau ta samu. Kuma sai ki haƙuri tsakanina da Hauwa yanzu soyayya ta da sabuwa. Ga amarya ga ango, sai dai ki haƙuri. Baƙin ciki sai dai ya kashe ki. Kuma in na ƙara jin wata magana game da Hauwa ko a kaina, wallahi sai jikinki ya gaya miki. Yanzu gidanta zan tafi, sai ki haƙuri da baƙin cikin da zaki riska. Atika. In ji na gaya miki. Yara sai rashin kunya tsiya. Ke rashin kunya ki ta fara yawa wallahi tallahi. Duk inda kike kallo na ido da ido kina ƙoƙarin ki gaya min magana. To sai dai ki mutu tsakanina da Hauwa, wallahi baki sake raba ba. Kina gani ranki zai ɓaci, kuma mu ɗauko yaron mu mu yawo da shi. Iye ya rage ayi soyayya da ni kaɗai da Hauwa banda ki jarababiya.
Ni ko na ce
Za ta haihu.
Allah ya raba lafiya. Me kenan wannan zirga-zirga da kake?
Hauwa ce.
Addu'a za ka yi.
Hauwa, to ai ita nake a zuciyata. Ita nake a zuciyata.
To Hauwa ce me?
Hauwa ce. Yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene? Menene?
Haihuwa ce ta zo da tangarɗa sosai.
Inna lillahi Kai, kaga na Hauwa ko?
In kai mun rashin mutunci sai ne ma rashin mutunci. In kai mun rashin mutunci sai ne ma rashin Akan Hauwa zan iya rashin mutunci, na rantse da Allah.
Kaga duk abin arziki. Kai, Kai ba gangi aka kaɗa ba, ka ji ko?
Ba na ganin girman ka.
Kaga duk al'amuranka da kai da matanka ba a taɓa samun nasara kai tsaye.
Za ta haihu. Kada ka gaya mun za ta haihu yaya?
A'a, haihuwar ce ta zo da ɗan tangarɗa.
Kamar me?
Me faru?
Eh? Inna lillahi.
Kamar me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me faru?
Akwai
Da na tsima ba gangi aka kaɗa maka ba na Hauwa. Nutsu.
Tana nan dai da lafiyarta.
To shine sai aka yi
Amma ta ce wato maka albishir ko da zai zama wasiyarta
Me?
Kar ta mutu.
Ta ƙarshe, wasiyarka da ita ta ƙarshe.
To.
Na me albishir din?
Ta ce in ce na Hauwa.
Ba gaba da gaba ba.
Na Hauwa.
Ba gaba da gaba ba.
Na Hauwa.
Ko ta baya sai an bola.
'Ya'ya uku kenan.
Allah ya saka da alheri kai, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Kuma tana nan cikin ƙoshin lafiya.
Mu shiga.
Ku shiga.
Shiga, shiga, shiga. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Yan baiwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, waɗannan 'ya'ya da aka haifa a wannan gari su ne 'yan uku, wanda su ne mafarin haihuwar 'yan uku a wannan gari. Wannan shine dalilin da ya sa na yi shelar kiran wannan taro a wannan fada, domin nuna murnanmu da farin ciki da fata na alkhairi ga iyayen waɗannan yaro, iyayen waɗannan yara. Bayan haka, bisa ga sanarwa da gwamnati ta ji na haihuwar 'yan uku da aka samu na ɗan wannan gari
A gidana ba.
A gidan Malam na Hauwa. To gwamnati ta aiko da kyautar kujerun zuwa Maka ga na Hauwa da matarsa.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
Sai haji.
Alhamdulillah.
Da kuma kyautar tsabar kuɗi har naira miliyan 3.
Allahu akbar. Lawa. Lawa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah mun gode maka.
Allah ya saka da alheri.
Hakuri maganin zaman duniya.
A gidana yalla bai.
Bayan haka, a madadin ni kaina da hakimina da kuma ciyaman na wannan local government, an ba waɗannan yara su ma kyautar naira miliyan 1 ɗaya kowannensu.
Saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ji kan mahaifa.
Bayan haka, ni kuma a karan kaina na ba su gonaki guda uku.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa.
Kuma zan danƙa su a hannun mahaifin waɗannan yara domin kula da su.
Alhamdulillah.
Godiya yake.
Alhamdulillah. Na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri. Jama'a, ku taya ni godiya. Ku taya ni godiya. Wannan abin arziki ne.
Wannan haka.
Eh, abin arziki ne. Allah ya ji kan mahaifa.
Don haka ni ma yau barin ɗana abin da mutane kuke faɗa a gari. Na Hawa ba gaba da gaba ba.
Ai yalla bai, dan ma dai a gaban ka ne. Ai da ai kirari ni ba daga nan, ai ko ta baya sai Angola.
Ciki na yana
Dan bakin ciki sai dai ku mutu. Ni yanzu maka ma zan tafi.
Ciki na yana ciwo.
Allah wallahi sai dai ka mutu.
Ciki na yana ciwo.
Wallahi sai dai ka mutu.
Ciki na yana ciwo.
Sai dai ka mutu. Ilu. Sai dai ka mutu.
A kai ni birni.
A jika masa kama.
An kai kama mutuwa za ka yi a can dan ita haihuwa ta yi.
A kai ni birni.
Ranka ne.
A kai shi a jika masa kama. Allahu akbar.
Ranka ne. Allah ya saka da alheri. Allah ya jika mahaifa. Allah ya kai kabari haske cikin kabarin kawunka. Allah ya saka muku da alheri.
Na Hawa, ai ba kuka za ka yi ba. Ka ƙara godewa Allah bisa ga wannan baiwa da Allah ya yi ma.
Gaskiya ne.
Eh, kuka ba naka ba ne.
Gaskiya ne, na gode. Allah ya saka da alheri. Waɗanda duk suka nuna alkhairinsu akan wannan yara, Allah kai rahama kabarinsu. Allah kai rahama kabarinsu. Jama'a, na gode. Dan ni kuka taru a gurin nan, na gode. Allah ya saka muku da alheri. Wanda yake bakin ciki ma ni ne yabe. Ni ne da farin ciki tunda ni zan je in ga annabi. An biya min haji. An biya wa matata haji. Yara na sun samu arziki. In ba alheri ba, me zai zo da wannan abu?
Allah taimaki mai gari, ni ma yanzu auren nake so.
Ba inda zaka je.
Wallahi auren nake so.
Ba inda zaka je wallahi. Ba inda zaka je. Ai dan bakin ciki ya labai a haka suke karewa, sai dai su ji alheri ya biyo baya su saka kuka.
Ba komai.
Kuka da muke yi kuka ne na farin ciki. Yara sun zo da goshi.
Alhamdulillah.
Yalla na iya ɗaukan wannan shiga da shi.
Eh, ka iya fita ne. Sai a je yau sai a je a ɗebi ragowar.
Jama'a na baku
Wannan ba raba shi za a yi ba.
Ba ne ma ka shiri kaka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba? Wato kiss ma za ka yi mata kenan.
Mutu aboki, da Allah mu je ka ɗan raka ni nan bayan nan mana, mu je mu dawo.
So, gaskiya ka yi haƙuri, don yanzu wannan fitowar da ka ga na yi, zuwa zan yi majalisa in kafa in tsare, ka san lokacin tasowar mutuniyar yayi.
Lallai aiki ya ga maza.
Abu ɗaya za ka nuna mun, ka nuna mun ka isa, ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka.
To ina mai sanar da kai, tabbas za ga sammaci.
Not only in the sport arena you can show your muscles and breathe the powerful of love. The stingy men brought a lady to the dungeon of days, while the other men were at rot and sent their love to the dissolution of smoke. Hanta da Jini.
Ai kai din ne, na ga duk halin da zan shiga sai ka fahimta ba tare da na san maka ba.
Wanda aminka kwana tare, wuni tare, wasa ne?
Na san ba wasa ba ne, amma duk da haka saurin fahimtar abin da ke damun mutum.
Amma na kasa jure halin da zuciyata ta shiga ne tun daga ranar da na tozali da kyakkyawar fuskarki, domin gaba ɗaya susucewa na yi. Zuciyata na gaya mun babu wata kyakkyawan mace a duniyan nan sai ke.
Ba kya jin magana da take faɗa mu? An faɗa maka kai abin da za ka
Passion, diaries, repent, and remorse. Hanta da Jini. In the independent of love, there is no destiny, but the mask here conquer all over the world. Hanta da Jini.
Na gode da soyayyar da kake nuna, amma ina mai baka haƙuri. Kasancewar ba soyayya bace a gabana. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka tunkare ni da makamancin magana.
Murmushi na ga kana yi, kuma sai na juya in ga wanda kake wa murmushin, sai na ga ban ga kowa ba.
Amma kai dai Allah ya yi maka wannan sa'idan naka. Kai kanka ka san ka faɗi abin da ka faɗi ne kawai.
Ƙarya kake, soyayyar baki ce kawai, bata kai zuci ba.
Amma batun soyayya bayan iyayenta babu wanda ya kai san.
Ta ya zan iya tabbatar da hakan bayan ga ka ga ta can kuma ka kasa zuwa ka zayyana mata sirrin da ke cikin zuciya?
To shikenan, idan na je za ka tabbatar da cewa ina son ta.
Hanta da Jini. Executive Producer Maldaz Nigeria Limited. Producer Mazaje Kiru and directed by Aminu Arrahu 747.
Abdul, ka so duba ne?
Idan har ka sanar mata ta aminta, ka ga da zuciyarta da taka sun zama kamar hanta da jini.
To ai kai din ne na ga kana saurin fahimtar halin da nake ciki, ko da ban sanar maka ba.
Idan har ka san haka, me yasa baka son fuskantar ta ka sanar mata abin da ke cikin ranka?
Tabbas san da nake mata ba zai taɓa amfani da ni da komai ba.
Dakata.
This movie will be released on our YouTube channel. Subscribe on our channel, Hausa 5 TV. Time 7:30 p.m. Hanta da Jini.
Ina so na sanar da ita, amma sai dai
Zuciyata ba za ta taɓa son ka ba.
Hanta da Jini.
Ko dai ni ko kai, ina ka kai? Ina ke kin san dabara ba ta kai tsoho gona, dole sai an haɗa masa da kuɗi.
Bin hanya da kafafuwa ya fi sauƙin gane hanya akan kai jira don samun abin hawa. Yayin da zuciya take son maso wani, a nan ne inda zuciya take neman kyautata wani. Taraliya.
Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi.
Duk cikin ku na zo in ja miki kunne.
Ya danna kanki a cikin tukunyan nan idan baki bar gidan nan ba.
Ba macen da ta kai matsayin da zan yi soyayya da ita.
To Ibrahim, so hauka ne?
Kun san kowa da irin salon soyayya.
Akan me zaka mara min salele na?
Saboda ya mare ki, Isa na mare.
Ina. Ka tafi ka bani wuri, ba na son ganin ka.
Taraliya.
Shi kuma gashi ba wani kyau ba, sai tarin muni.
In ta san wata, ai ba ta san wata ba.
To ina zaki je?
Jihadi zan je.
Jihadi akan me?
Akan so.
Wannan yaƙin duk akan son wa yake so?
Salele.
Salele kuma?
Wallahi ba za ta yiwu ba. Wallahi sa nake son ki ina.
Zuciya tana soyuwa ne kadai ga wanda yake kyautata mata, haka tana kuntuwa ne ga mai bata mata.
Ke nake nema, ni kuma ke nake farauta. To ai ga fili ga mai doki. Kin ga ku kawai su kuwa ce tana.
Maldas Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Taraliya.
Babu wacce ban gaya mata ba.
To, Salele baya son ta. Ko da minti ɗaya. To menene wannan kin zo har cikin gida kin ce mu mutunci kina gaya magana na ba? Billahi azin ladidi.
Idan ba dan ba zuwa ɗaya zan miki, wallahi sai dai ki waye gari ki tsince ki a garin asibiti.
Tashin hankali, turka-turka da kuma bibiyar juna. Shin ana so ne ko kuma an kai baya ne? Taraliya!
Dan Allah, ki daure ki so ni ko dan zuciyata ta yi sanyi.
Ai ko idan har ne kake jira in soka, kamun zuciyarka ta sanyi, wallahi ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada.
Ya fita hanyar yare ne, ƙyale ta mana, ga mata da yawa cikin gari.
Na rantse da Allah Harira, yau tsakanin da ke wani sai ya bar duniya.
Wayyo Allah, na shiga uku na lalace.
Taraliya!
To malam, sai aka yaya kuma?
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashiryin shirin Mazaje Kiru.
Shi kuma saboda mahaukaci sai leƙa rijiyar ya faɗa.
Ba zancen mahaukaci, yaro ne kuma son ta yake yi.
Mataimakin mai shiryawa Yahaya Sam.
Dalele.
Wanda ya bada umarni Amin Arahus 747. Wannan ƙayataccen shiri zai riƙa zo muku ne a tashar mu ta Hausa 5 TV duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.